Wannan ita ce fadar da tafi kowace fada haɗari a duniya, kuma har yanzu duk wanda ya sanya ƙafarsa a ciki fa sai dai mutuwa. Shin kun taɓa jin labarin ƙasar Rhine? Ita dai wannan fadar tana nan a garin Jidda da ke ƙasar Saudi Arabia. Tun shekarar 1975 an rasa mai siya ko mai shiga, kuma an kasa ruguje ta. To ga da labarin wannan fada ya kasance: a shekarar 1975 an yi wani family masu masifaffen kuɗi da suke raye a cikin gidan. Kuma 'yarsu guda ɗaya wacce suke wa laƙabi da Rhyme. Rhyme ita ce 'yarsu guda ɗaya, to sun shagwaba ta, sun ririta ta. A kwana a tashi aka zo za a mata aure, ta isa aure a shekarar 1975. To kusan al'adar Laraba sun saba da auren dangi da auren haɗaka. Yarinya tana girma za a je haɗa ta da ɗan wani ɗan uwa ko kuma ɗan wani a haɗa auren ko da ba su san juna ba. To abin da iyayen Rem suka zo su mata kenan. To fa Rem ta nuna ba ta son wannan auren haɗakar, su kuma suka dage sai sun mata. Na yanke muku dogon labari ya koma gaje. Ranar da aka shirya za a ɗaura wa Rem aure fa, an saka mata kayan amare da komai. Da asusuba kafin mutane ta taru fa, sai ta ɗauko wuƙa ta kashe mahaifinta, ta kashe mahaifiyarta, ta yi gunduwa gunduwa da naman su. Sai ta kulle gidan, sai ta bari 'yan biki suna taruwa, rana ta fara fitowa, ta hau saman kwano ta fara bubbugawa, aka tari 'yan gari, kowa ya taru. Sai ta fara ba su labarin abin da ta: "Ni na kashe mahaifina, na kashe mahaifiyata, naman sai na gunduwa gunduwa, ni ma yanzu zan kashe kaina." Akan idon mutane ta caka kanta wuƙa, ta faɗo ta kangaro. Nan take aka je aka nemo 'yan sanda, suka zo aka ɓalla ƙofar gidan aka shiga. Kun san me zai baku mamaki? Da aka shiga ciki aka nemi gawar Rem aka rasa. Amma kuma an ga gawan mahaifinta da mahaifiyarta da ta yi gunduwa gunduwa da naman su. Nan take labari ya baza gari da cewa fa ba a ga gawar Rem ba, an nemi gawar amarya an rasa. Kuma wani babban abin mamakin shine babu jinin ta, babu wani alamar ta, an neme ta an rasa. Labarin da ya kashe sun yana nan yana yawo, amma ba a gawar ta ba, shi ma yana nan yawo, amma dai sai labari ya wuce, 'yan sanda sun kwashe gawar ta an rufe gidan. A shekarar 1976 ba sai aka fara jin ihu yana fita daga cikin wannan gidan ba da kaɗe-kaɗe cikin dare. To mutanen gari sun san babu kowa a cikin gidan sai ihu, kaɗe-kaɗe da sauran abubuwa. Ko idan zaka wuce da dare ga ana kiran sunanka, ana ɗaga maka hannu ta saman kwano. Nan take mutanen gari fa suka fara tsorata. Sai aka yanke shawara da cewa fa a je a ruguje wannan fadar. Aka je aka karɓo approval daga wajen gwamnati za a ruguje wannan gini. Ana zuwa, laborers guda uku da suka fara sa ƙafa a cikin gidan fa sai aka ga sun faɗi sun mutu. Nan take mutanen gari fa suka fara kwashe kayansu daga cikin wannan ƙauye, suna guduwa suna canja gari. Wasu sun ce aljanu ne, wasu sun ce shaiɗanu ne, har yanzu har rasa takamaiman mutanen da su shiga su gano me a ciki. A taƙaice dai tun shekarar 1975 har yanzu an rasa gane mai siya ko mai shiga ko mai zuwa ya tabbatar mana. Amma abu dai guda ɗaya shine akwai Hausawa mu da ke Saudi Arabia da za su iya zuwa su tabbatar mana da wannan labarin, su gano mana me a ciki. Da Allah idan za ka iya wannan aikin, Allah ka gaya mu a comment section. Allah ya sa mu dace.